Da farko za mu buƙaci yadi mai ɗan roba a jiki. Kamar yadda kuke gani, za mu ninka shi gida biyu. Bayan mun ninka, nan shine zai kasance a ƙasan, wannan kuma zai kasance sama. Kar ku damu, zan ba ku awon da na yi amfani da wajen ɗinka ainihin wannan hula. Abu na gaba, sai mu sa chalk sai mu zana. Bayan mun ɗan zana sha kamar yadda ake gani, nan ta saman hulan za a zana, sannan sai a sa almakashi sai a yanke. Bayan an yanke, abu na gaba za a tanadi zare, sai a faro daga wannan bakin da kuke gani. Yana da kyau a ɗan ɗaure ainihin zaren a jikin hular yanda ba zai zama in an yi nisa yana zamewa ba. Sannan sai a ci gaba da yin ‘yar tattara kamar yadda ake gani yanzu. Yana da kyau ku danna subscribe a yanzu idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da ke kusa da gwal. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Yana da kyau ku danna min like idan ba ku riga kun danna ba, domin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba. Yana da kyau ku duba ƙasan comment box ɗin nan domin zan ƙara ajiye muku wasu ƙarin bayanai wanda ban riga na yi a cikin bidiyon nan ba, kamar awon da kuma wasu dabarun ɗinkin wannan hula da kuke gani a yanzu. Bayan mun tattare mun zuge kamar yadda kuke gani yanzu, za mu ci gaba da shigar da allurar mu cikin ainihin tattarar, sai mu ɗaure shi inda ba zai zamana yana kwancewa daga baya ba. Abu na gaba, sai mu samu fulawar mu, sai mu yi amfani da gam sai mu ainihin manne.